Ka roƙi Allah ya sa ka aljanna, ka roƙi Allah ya tsare ka wuta. Wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, na ji kana addu'a da yawa, na ji sahabbanka ma suna addu'a da yawa, amma ni ban riƙe addu'o'inku ba. Sai ce, to me kake cewa kai? Yace ni sa nake Allahumma ni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Annabi ce mu ma abin da muke faɗa kenan. Ba ka gama addu'a kenan ba? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To me zaka roƙa wanda ya wuce wannan? Allah ka bani aljanna, ka tsare ni wuta. Sannan ka yawaita istighfari. Ka yawaita istighfari kafin minti 5 a sha ruwa da bayan minti 2 bayan an sha ruwa. Kakkai wasa da wannan lokacin. Kafin a sha ruwa ka aje komai, ko kai ta istighfari, ko kai ta salati, ko kai ta addu'a, ko kai ta salatin annabi, ko kai ta istighfari, ko kai ta tasbihi, har lokacin shan ruwa ya same ka bakinka yana ambaton Allah. Sannan an sha ruwa ka yi addu'a, ka sake ɗaga hannu ka gaya wa Allah. Wannan lokacin ba na wasa ba ne, domin ya ce mutum uku ba a mai da addu'a su. Mai azumi hina yuftir, lokacin da yake shan ruwa ba a mai da addu'arsa, da kuma lokacin da kake cikin azumi, da lokacin da kake sahur, da lokacin da kake buɗe baki, da lokacin da kake cikin azumi, lokaci ne masu albarka.